Motsin rai, motsin rai.
Assalamu alaikum. Ha. Ya na ganki ke ɗaya a falon, ina yaron nan yake?
Kamar ya ina yaro yake, Alhaji? Yaya ina yaro yake? Ina yaro yake ko ina ka kai yaro?
Ha. Ban gane ina na kai yaro ba.
To ni yanzu ka zo ka rinka min wannan tambayar ka ce min ina yaro yake? Ai kai ya kamata a yi wa ita.
To ai ni kaɗai na fita nan ba tare da shi ba. Kin buga wayarsa shiru?
Kamar ya na buga waya. Haba Alhaji, ya kake min irin wannan tambayar ne? Na buga wayar shi tun ɗazu ban same shi ba. Kuma yaron nan ai gurin ka ya tafi. Tun ɗazu tun tuni kuke kulle kullen ku da kai da shi ba ku sa ni a ciki ba. Na ƙyale ku na sa muku ido, kuma yanzu ka je ka ina ka kai min ɗan? Ina ka kai shi? Ka zo kuma ka riƙa tambaya ta wa ina yaro?
To gaskiya akwai matsala.
Matsala.
Gaskiya.
To ko kai ne matsala babba.
Wane irin ni ne matsala?
Yaya haka?
Akwai matsala.
Alhaji ban fa gane ba. Ban fa gane ba. Ya za ku tafi yaro ya bi ka kuma ka zo ka riƙa irin wannan abin?
Akwai matsala gaskiya.
Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Zuciya tana motsawa, rayuwa tana sauyawa, yau ina tudun dafawa, yaya zan yi ban gane ba. Ƙaddara ta mun nan take.
To, yallaɓai, kamar yadda ka nema mu je mai rubutu, to mun je kanta an yi rubutu, insha Allah babu matsala.
To alhamdulillah. Abin da mu dai kawai muke so mu sani shine kuna da tabbacin cewa nan gaba ba za ku zo ku ɗaga wani magana ba?
A insha Allah yallaɓai ba matsala, kaddara ce ai tana kan kowa.
To alhamdulillah, dama mu wai tsakaninmu da al'umma sulhu ne. Da abin da zai taso mu ga mun sulhunta. Abin da ya fi ƙarfinmu kuma sai mu tura zuwa kotu. To amma tun da Allah ya sa kun samu fahimtar juna, to alhamdulillah haka muke so. Allah kuma ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. Eh, babu damuwa insha Allah.
To, yallaɓai bari in koma asibitin saboda in je in ci gaba da kula da ita.
To hakan yana da kyau.
Ranka daɗe, na gode.
Ba ka da matsala insha Allah, Allah ya kiyaye, amma ya kamata a dinga kula. Duk da dai na san bai zama lallai kana ko ganganci ne yasa kai ba ko wani abu, za ta iya faɗo ma ta yi. Yallaɓai ni bari in koma.
To masha Allah.
Yau sai an jima.
Babu damuwa.
Bari in koma asibitin saboda in ci gaba da kula da
To To babu damuwa. Allah ya ƙara sauƙi. Kai kuma abin da nake so da kai, ya kamata ku gane ga ka da mutuncinka da kamalarka. Amma ka ɗauki mota kana ta guje-guje a kan titi. Me amfanin wannan?
Ranka daɗe, ba gudu wani tsautsayi ne dai kawai Allah dai ya kawo.
Saboda haka na san tsautsayi ne. Amma idan ka kiyaye sai Allah ya kiyaye ka. Da Allah ya rinka kula. Allah ya kiyaye gaba. A officer.
Sir.
Ku je a bashi kayan shi a releasing ɗinsa.
Okay, sir.
Tunda sun riga sun rubuta komai akan kayan.
Eh, yes, sir.
To Allah ya kiyaye.
Okay, sir.
Na gode.
Mu je.
Allah saka da alheri.
Ba da. Officer, da Allah ka turo min ƙofar Audu.
Okay, sir.
Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunufa NPK Fertilizer takin feshi gangariya gurin haɓaka amfanin gona.
Sunufa NPK Fertilizer yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da a ce an samu ƙarancin laima a gona, to amfaninka ba zai bushe ba.
Ko da kuma a ce ƙasar gona ta mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer za ta farfaɗo. Wani ƙarin tagomashi, idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka wacce kake amfani da taki buhu 20, maimakon haka za ka yi amfani da Sunufa buhu 8 ne kacal. Idan ka yi feshin takin Sunufa NPK Fertilizer za ka samu ƙarin albarkar amfanin gonarka. Misali, idan kana samun buhu 30 za ka samu amfani buhu 50, sannan yana ba amfani kariya daga kowane nau'in ƙwayan cuta. Ana fesa takin Sunufa NPK Fertilizer yayin da aka samu lema a gona ko aka yi ban ruwa da misalin ƙarfe 3 na yamma ko ƙarfe 7 safe zuwa 11 safe.
Hakika an ci gaba sosai, manyan manoma suna amfana don da yawa ma in ba wannan ma yawanci ba su feshi ba, sai na musu selection da ita.
Allah ya ɗaukake mu, wannan abin yana biyan buƙata, amma da mun daga Allah ne. Da haka muna addu'a Allah ya ƙara tsare mu, Allah ya ƙara wannan kamfanin inganci.
Ana samun Sunupa NPK Fertilizer a bijimin kamfanin su na Sunupa Agrochemical Limited Company da ke lamba 35 tsohon kan hanyar Zaria, Tudun Wada Makarfi. Dan ƙarin bayani a kira waɗannan lambobi: 08127617272 ko 07067636727. Sunupa NPK Fertilizer, gangariyan taki sa manoma tsallan daɗi.
Sunupa NPK Fertilizer yayi gaskiya. Sunupa NPK Fertilizer yayi
Tashi lafiya.
Yawwa, wannan ku bashi kayansa, an yi releasing nasa.
Okay, sir.
To Allah ya kiyaye.
Ina muku fata alheri, tashi lafiya. Assalamu alaikum. Allah ba kiɗin mota.
Makulli?
Eh.
Shi ne wannan ko?
Eh, shi ne. Na gode. Tashi lafiya.
Allah ya sa.
Kash. Wannan tafiya ta gashi yamma ta riga ta yi. Kai. Wannan kira daɗi ina sai na cikin wani hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Dadi, ga nan aka hanya nan da minti 30 insha Allah zan shigo gida. Ka yi haƙuri shi na zo. Labari ne mai tsayi. To mai full da tanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ina da mai. Kai. Wai ni ma ta ina ma zan fara ne? Ni ba taɓa gyaran mota ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wayo Allah daɗi.
Hey! Kana motsi zan tarwatsa ma kai. Sike shi mu je. Yi ƙasa. Mu je! Sa jiki mana!
Wai me ke faruwa ne? Ina yaron ne ya shiga ne?
Gaskiyar lamari akwai matsala.
Kamar ya akwai matsala? Sai ka dinga cewa akwai matsala. Kai fa da bakinka ɗazu ka ce min ya ce maka gashi nan zuwa minti 30, amma yanzu aƙalla an yi awa 5 bai zo ba.
Wallahi akwai matsala.
Shikenan akwai matsala, akwai matsala? Alhaji, ka juyo ka fuskance ni mu yi maganan nan. Ya za ka juya mun baya kuma? Ka juya mun baya?
Akwai matsala.
Gashi zuciya ta yanzu so ciki tili ya wanzu, ga jiki na ya agubzu, rayuwar ga ta yi mun duba. Komai yana da labarinsa, ita kwa kaddara tushensa. Allah kaɗai yake ikonsa, wayo ba zai yi tasiri ba. Na gane rayuwa manufa ce, da ka wanzu alƙarya ce, waɗansu kuma sun san garce, komai ba sa yi lissafi ba. Tafiya ƙurewar hanga, ga waɗansu can sun zuga, na zata tudu na ɗirga, sun guje na sun mun zamba. Adani da so ƙwarai mun sabo, kyan hali ya zana zabo, ruwan zuma garan je ɗebo, zo ki ban na sha'ir baba.
Ga arha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce.
Albishirinku manoma, shin kuna so damunar bana ta yi kyau ku dara har kunne? To gasa manoma tsallan daɗi. Sunuba NPK Fertilizer, takin feshi gangariya wurin haɓaka amfanin gona. Sunuba NPK Fertilizer yana ƙara wa amfani lafiya da fure da huda da 'ya'ya, yana sa laushin ƙasa, jijiyoyin amfani su kama ƙasa. Ko da an samu ƙarancin laima, to amfani ba zai bushe ba. Ko da ƙasar gonarka ta mutu, idan kai amfani da takin feshi na Sunufa, tabbas za ta farfaɗo. Idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonarka, za ka samu ƙarin albarkar noma. Gonar da kake samun buhu 30, za ka iya samun buhu 50. Idan ka fesa Sunufa NPK Fertilizer a gonar da kake sa taki buhu 20, bai fi ka sa buhu 8 ba. Sunufa NPK Fertilizer yana ba amfani kariya daga kowace irin cuta. Yadda ake amfani da shi, famfo mai lita 16, za ka yi amfani da rabin gwangwanin madara na Sunufa NPK Fertilizer. Ana fesa wannan takin ne yayin da aka samu isasshiyar laima a gona ko kuma aka yi ban ruwa. Ana feshin wannan taki ne da misalin ƙarfe 3 na yamma ko 7 na safe zuwa 11. Ana yin wannan feshi ne duk bayan sati ɗaya zuwa sati 2. Yawan feshinka, yawan amfaninka. Ga masu sayan ɗaya ko sari, ku tuntuɓe mu a lamba 35 Old Kano Road, Tudun Wada Makarfi. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi: 081 27 61 72 72 ko kuma 070 67 68 67 27. Sunufa NPK Fertilizer naku ne.
In kayo da shan shinkafa.
Komai ya fari ya lalace, da na kambo alƙarya ce.
Da aka yi.
A to madalla mai gida.
An yi nasara kenan.
An yi nasara.
Lalle waɗannan iyayen shi na san shi. Da ya ƙara minti 30 sai dai su ɗau gawar shi. A je a rufe mai kai da fuska a fita da shi.
A to bayawa, a to mai gida, a to ni kaɗai, a to na san a to hatsarinka, a to mugun a to hatsari a to kake da shi mai gida. A to bara a cika aiki.
A kai ko ku buge shi. Ko kuma tun da iyayenku ba sa son ku. Na rantse da Allah, idan kuka kai gobe a wurin nan duk sai na fasa kanku. A ɗauke su a maida su bukka, ina za ka je kuma?
A to ai da za mu
A kai su bukka na ce. A to ku miƙe, a to ku miƙe da sauri. A to ku miƙe. Kai. Nan ba wurin kuka ba ne ko zaman makoki muke yi.
Lafiya?
Hajiya, baƙo ne ya zo daga wani gari. Ina ta kiran wayarsa kuma mun yi da shi, ina ta kiran wayarsa a kashi.
Kaɗan daga cikin aikin samarin yanzu. In za ki tsaya ki kula ki riƙe karatunki, ki riƙe karatunki shine mafi a'ala. Amma samarin nan sai a hankali.
Hajiya, bari in ɗauko mayafina in duba bakin hanya tunda na kwatanta masa, ina ga wayarsa ce ba caji ta mutu.
To, shikenan, a kula fa.
To Hajiya.
Za mu je!
Ƙasa da jikinka.
Ai ƙwaro, ka san aiki ƙwaro.
Ka gama lafiya.
A caje shi, a ajiye wayoyin da ke ajiyoyin shi, sannan a cire agogon hannun shi. Wannan ba za mu saurare shi ba sai ya kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Kai! Aje shi mana. Baka san ta nan za a iya tako mu ba.
A to a wuce, a to mai gida.
To ka aje ta mana.
Sakwatan babarka.
Baka tunanin bibiyar sawu.
Sai gobe za a saurare shi. Babbar giwa ce.
A ci mai.
Tashi aka ce ba ka ji ne wai. Kai wannan hular fa.
Ganimar ka ce.
Kai wannan ganima haɗa mun ita a nan gurin.
A'a, to madalla dole.
In ka sa ta sai na harbe ka.